Sannan akwai sanarwa kuma ga irin abubuwa da muka tsinci kanmu na zamani da muke ciki. Sai a ce sai a irin kafafen sadarwar nan da ake tura karatu da an gama yanzu waɗansu suna can suna jiran yanzu a gama a tura musu, wasu kuma ma yanzu suna nan sun buɗe wayarsu a tare da su ake tafiya a karatun nan. To ala ayyi halin sai kuma kaga waɗansu daga can gefe sai su je su yanki wani su yi hakin, sai su ce wai nan makarantar muna buƙatar wani taimako, ana buƙatar agaji. An ce ma a satin jiya wai ina tsakiyar wani hali ina buƙatar tallafin gaggawa. Ni ba tallafin gaggawar da nake nema yanzu. Wanda muke karantawa, wanda muke karatun nan saboda shi, ba za mu sake shi kuma mu koma wajen wani mu ce ya ba mu tallafin gaggawa ba. In dai kana tare da annabi to ya tsaya maka. To saboda haka dan Allah dan annabi duk mutumin da ya ji an rubuta a waya wai ana neman taimako a makaranta a shafan nan, to dan Allah kar ya ba da komai. Wani irin al'amari ne ma kai ma da hankalinka kurin ka ga an rubuta abu ka ce wai a turo da akawun ka ba da kuɗi. To ai ba haka mu nan shehi ba haka ya nuna mana. Mu nan ba a hannun kowa ya ajiye zawuyan nan ba, a hannun Allah ya ajiye ta. Bai ce sanda zai bar duniya da wani da wani da Allah ku kula da zawuyan nan saboda matsalolin siyan man fetur ko siyan kaza ko siyan hidima a yi kaza, babu wannan a zawuyan nan. Halifa zai zo a yi abin da shehi ya bar shi a kai shi ke tsayawa a kansa. Mu ma nan mu yi karatunmu, in mun gama mu tashi mu tafi wajen aikinmu shi kenan. Saboda haka kar a dinga zuwa ana cewa wai mun ce wai a kawo wani abu, ba a yin haka. Magabatanmu wallahi ba mu ga haka a gurinsu ba, ba mu ga haka a gurinsu ba. Shehi bai san gidan sarki ba, bai san gidan gwamna ba. Haka har ya rayu har ya koma ga Allah. Ba shi da wata magana ta kusa ko ta nesa da wani ko ɗan siyasa ko ɗan wani abu ko ɗan wani abu. Ai ne dalilin da ya sa mutane suke ganin ma hatta ranakun sauka da muke yi na ashafa ba maganar wai mu gayyato kowa da kowa nan. Mu ɗin nan dai da muke zaman mu ranar karatunmu an ishe mu. Ne mu zauna ambaci annabi. Ainihin natijar da muke so Allah ya yarda da wannan abu. Baya ga wannan ba ma neman wani yadda da wannan al'amarin da muke. To saboda haka ballantana a ce.